العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci da muka saba gabatar da darasi cikin littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda a satin da ya gabata mun karanta wani shashi daga cikin alfasalul kamis, wanda wannan fasali yana bayyana yadda Allah ke yin rantsuwa saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun iso cikin suratul Duha, wanda malam ya kawo mana abin da suratul Duha take ɗauke da shi na bayyana kadari da daraja na shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda malam ya ce suratul Duha tana da wato wasu khasa'isu guda shida wanda wannan surar take bance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi wajen girmamawa da kuma azzama kadarinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda daga cikin khasa'isu wanda muka fara ambatawa a satin da ya gabata, malam khasa'is wato al-khususiyya ta farko abin da ya fara kawowa, ya kawo alqasamu lahu amma akhbarahu bihi min halihi. Allah ya yi rantsuwa da shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da abin da zai ba shi labari na halin da ike ciki shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Inda mun karanta abin da yasa Allah ya saukar da wannan sura. Wannan sura mushrikai sun yi ƙoƙarin habaici da zagi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har suna ce wato Allah ya kyala manzon Allah, Allah ya kyala manzon Allah. A wani ƙaunin kuma aka ce wata mata ce ta ce ma ara shaytanaka illa qad tarakaka, ta ce wa Annabi Muhammad wai shaydanin da yake zuwa masa ya rabu da shi, wanda malaman tarihi sun ce Ummu Jamila ce. Sai Allah ya saukar da wannan sura domin ya rarrashi zuciyar manzon Allah da shi. Wato yana nuna cewa ya Rasulullahi, masu cewa na ƙyale kan nan ban ƙyale ka ba, ya Rasulullahi, masu cewa na nisance ka ban nisance ka ba. To shine Allah domin ya bayyana haka sai ya yi rantsuwa ya ce wadduha wallaili idza saja, ina rantsuwa da lokacin hantsi, lokacin da rana ya ɗago, wato bayan an yi sallan asubahi rana ya fito ya ɗago ya yi zafi hakan nan kafin a shiga garji, wannan lokacin ne ad-duha. To shine Allah yake rantsuwa da wannan lokacin, domin an ce hakan ya sa manzon Allah baya iya bacci ma da daddare, baya iya bacci da daddare, sabila da hakan ya masa nauyi. Wato kwana 40 wahayi ya yanke masa, wahayi bai zo masa ba. Su kuma mushrikai suna ta ce wada'a Muhammadan rabbuhu, Allah Muhammadu ya bashi, Allah Muhammadu ya bashi, ya ƙyale shi. Shi kuma annabi na jin zafin haka. To shine Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa da wannan lokaci din na hantsi, lokacin da gari ya waye, wallaili idza saja, da kuma dare din da annabi yake tsayuwa cikin daren, Allah ya yi rantsuwa da daren da kuma hantsin. Saboda me aka yi rantsuwa? An yi rantsuwan ne domin Annabi Muhammad Allah ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, bai ƙyale ka ba, kuma bai tube ka a matsayin da ya baka na annabta ba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Shine malam ya ce da Allah ya ce wadduha yana nufin wa rabbid duha, ina rantsuwa da ubangijin hantsi. Duk da malamai sun yi bayani dangane da rantsuwa, sun ce haramun ne ka rantse kamar yadda ya zo cikin hadisi ma ka rantse da wani idan ba Allah ba, haramun ne. Amma shi Allah zai iya rantsuwa da duk wanda ya so cikin halittunsa, kamar yadda Allah ya yi rantsuwa da alfijir wal fajr wal layalil ashr, kamar yadda Allah ya yi rantsuwa da dare wal layli idza yaghsha, kamar yadda Allah ya yi rantsuwa da tauraro wan najmi idza hawa.
Amma kai ba za ka yi rantsuwa da tauraro ba, kai ba za ka yi rantsuwa da dare ba, kai ba za ka yi rantsuwa da komai ba idan ba Allah ba. Sai dai ka ce wallahi ko kuma tallahi ko kuma wa rabbil ka'aba da dai nau'o'in rantsuwa. Amma wasu suka ce babu laifi ka raba sunan manzon Allah cikin rantsuwa din, ka ce wallahi na rantsi da Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ka ce wannan ba laifi ba ne, tunda Allah ma baya raba kansa da annabi.
wasallam.
Ce Allah wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu.
أحق أن يدعو.
Kamar yadda shashin sahabbai ya tabbata cikin hadisai daban-daban, sahabbai sukan ce haliftu billahi wa rasulihi, na rantse da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma kamar yadda sahabbai da su ce a'udhu billahi, da su ce a'udhu bi rasulillahi min zalika, ina neman tsari da manzon Allah akan haka. Duka ya tabbata da makamantansu cikin manya-manyan maganganun da wasu sahabbai suka yi dangane da kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma rantsuwa da abin da ya shafi wato wanda ba Allah ba dai malamai sun yi tsawon bayanai akan haka. Na'am. To malam ya ce wa hadha min a'zami darajatil mabarra, wannan rantsuwa da Allah yayi da dare da kuma rantsuwan da yayi da hantsi domin ya bayyana kadarin manzon Allah, wannan yana daga cikin mafi girman darajoji almabarra, wanda take nuna girman nagarta da aka ba wa manzon Allah da kuma girman kyautayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Na farko kenan. Na biyu kuma ya ce wannan sura na suratul duha tana bayyana bayanu makanatihi indahu wa khuzwatuhu ladayhi. Wato wannan sura tana bayyana bayanin matsayin Annabi Muhammadu a gurin Allah, tunda sabila da matsayinsa ne har Allah zai yi rantsuwa, matsayinsa ya kai yadda ya kai. Kuma da kuma bayanin matsayinsa wa huzwatihi da kuma abubuwan da manzon Allah ya taro masu yawa ladaihi wanda Allah ya bashi. Wanda suran Allah yana ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, kuma Ubangijinka bai tuɓe ka akan matsayin da ya baka na annabta ba. Malam ya ce ai ma tarakaka, Ubangijinka bai ƙyale ka ba, kamar yadda suka ce wada'a Muhammadan rabbu, Ubangijinka bai ƙyale ka ba. Wa ma abghadaka, kuma Ubangijinka bai fishi da kai ba. Wakila wasu kuma suka ce ma ahmalaka ba'da an istafaka, Ubangijinka bai yasar da kai ba bayan ya riga ya zaɓe ka, dan Allah baya kyautan zobe, baya kyauta ya zo ya ƙwace kyautan daga baya. Ubangijin nan da ya zaɓe ka tun kana ƙarami, sannan kuma ya zo ya zaɓe ka ya baka annabta, to ba zai ƙwace wannan abun ya raba ka da shi ba, kuma ba zai yi fushi da kai ba. Bayan yardan Allah babu fushi.
Mm.
Kamar yadda kuma a wasu hadisi, kamar a wani hadisi na Muslim radiyallahu anhu, yake cewa a lokacin da wahayi ya yanke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tsawon kwana 40 ɗin nan, ce hazina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi fushi sosai, hatta kada la yurmi bi nafsihi min aljibali shahiqa, har maza Allah yakan zo kan dutse zai yasar da kansa sabila da bakin ciki da raɗaɗin haka. Wannan hadisi ne Muslim. Ce sun mai atihi Jibril fa yaqulu lahu anta rasulullah fa yakuffa jahshuhu sallallahu alaihi wasallam. Ce wai Jibril ya zo ya ce manzo Allah kai fa annabi ne, kar kai haka, sai annabi ya kame bai hakan ba. Wannan malamai da dama sun ce yana daga cikin hadisan da ba za a karɓe su ba. Duk da cewa Muslim ne ya rawaita, to ba duk abin da ya fita cikin Sahihu Muslim ne ya zamanto tamkar Alkur'ani ba. Duk da dai shine mafi inganci, da shi Bukhari da Muslim din su ne mafi ingancin littattafai bayan Alkur'ani mai girma. Amma wannan hadisi wasu malamai sun ce a yi hurgi da wannan hadisi. Farkon abin da zaka fara aunawa idan an kawo maka hadisi, ka auna kadarin manzon Allah, ka haɗa hadisin.
آه.
Idan ka ga hadisin yana taɓa darajar manzon Allah, ka saki hadisi din, tunda mahma hadisin ba aya ba ne. Kuma an tabbatar da cewa akwai hadisai da yawa wanda aka kawo su aka yi dassin su cikin hadisan manzan Allah, kuma ba su daga cikin hadisan manzan Allah, duk da cewa a cikin hadisin Bukhari da Muslim an fitar da an ce babu wa'innan hadisai din. Amma ko da Ibnu Hajar wanda ya tafsirin Bukhari mai Fathul Bari kenan ya faɗi cewa akwai hadisai wajen kusan 300 wanda hadisan mawdu'ai ne cikin Cikin Sahihul Bukhari, wanda dai an kasa samar musu da wato abin da zai ingantar da wa'innan hadisan ya tabbatar da su, kamar dai yadda ya zo a cikin littattafan malaman hadisi din. To hadisin da ya ce annabi yana hawa dutse dai ya sadda kansa, wannan hadisi ba karɓaɓɓe ba ne. Mutane da yawa cikin malamai sun kuskurantar da haka, sun ce wannan annabi Muhammadu, annabin da Allah ya zaɓe shi ya bashi annabta, wanda ba zai kuskure ba, shine kuma zai nemi ya yasar da kansa ya halakar da kansa. In yi haka ai ya kashe kansa kenan. Mutumin kirki kuma ba zai taɓa kashe kansa ba.
نعم.
To kuma ballantana a ce annabi, annabin mursali bayan mursalin sayyidul awwalina wal akhirina wa imamil muttaqina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce shine zai haka, a'udhu billah, a'udhu billah.
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
Aka ce matsayi na uku ko kuma kususiyya da wannan sura take ɗauke da shi dangane da sha'anin manzon Allah na uku, faɗin Allah walal akhiratu khairul laka min al ula. Abinda muka tanadar maka a ƙarshe ya Rasulullah ya fiye maka abin da ka samu a farko wanda muka baka. Wanda wani daga cikin magabata, Ibnu Ishaq shine sunansa Maliku, yake faɗa, ya ce fi marji'ika inda Allahi a'zamu mimma a'taka min karamati dunya. Makoman da zaka samu a gurin Allah na girmamawa da mutuntawa ya fiye abin da aka baka a duniya. Malamai sun yi maganganu da dama akan shi walal akhiratu khairul laka min al-ula din. Kamar wasu sun ce ceto ne da a ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce wala abin da za mu baka na ceto, kamar yadda Alfazari ya ce lahul madhu yulila wash-shafa'atu tuqba'u. Yana da yabo wanda tun daga duniya Allah ya bashi wannan yabon. Duk yadda aka ambaci Allah za a ambace shi, wa rafa'na laka zikraka. Amma ceto kuma he gobe kiyama wanda kowa sai ya shaida, domin a duniya akwai wanda ba su fahimci sha'anin manzon Allah ba, amma a lahira kowa zai fahimci sha'anin manzon Allah, kowa, sai dai wanda bai bi shi ba ya gatsa yatsa.
Lallai. نعم.
To shine walal akhirati khairun laka min al ula, abin da zaka samu wanda aka tanada maka ran lahira ya Rasulullah, to yafi abin da aka baka daga farko. Wasu malaman na tafsiri kuma suka ce a fathu makkata ne wanda manzo Allah aka bashi, wanda manzo Allah an fitar da shi daga Makka, yana son garin Makka, har yana juyowa yana bankwana da garin Makka. Allah yana rarrashin sai yana ce innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'adika. Wanda ya baka qur'anin nan wataran zai dawo da kai wannan mazaunin naka. Wanda Alfa Busiri yake cewa akhrajuhu minha fa awahu gharu wa hamathu hamamatun warqa'u wa qalawhu fa hanna juz'un ilayhi wa abahu fa waddahu al-ghuraba. Sun fitar da annabi daga garin Makka sabila da sun kyamaci annabi. Fa awahu gharun, sai kogo ya taro manzon Allah. Wa hamathu hamamatun warqa'u. Ku su mutanen da aka turo musu annabin da ya kamata su fahimci annabin ba su fahimce shi ba, sai gashi baro ita ta fahimce shi, tana zuwa kogo tana kare shi sabila da kar magauta su gan shi. To shine walal akhiratu khairul laka min al ula. Bayan annabi ya fita daga garinsa da yana mai kauracewa, to wata rana zai dawo garinsa wannan na Makka din, za ta zamanto a ƙarƙashin jagorancinsa, kuma duk wanda ke Makka din sai ya zo ya juyo ya sallama masa, kamar yadda ya faru ranar fatu Makkata din.
نعم.
Annabi ya zo da runduna sama da runduna 10,000. Annabi ya fita, bai fita da mutane 50 ba, ya fita daga shi sai sayyidina Abubakar ne radiyallahu anhu. Lokacin mutanen da suka yi imani da manzon Allah ba su fi su 100 ba, ba su fi su 100 ba. Amma sai ga manzon Allah ya dawo Makka da shekaru kaɗan, shekaru ba da yawa ba, ya dawo garin Makka da mutane sama da 10,000. A ranar masu ɗagawan Makka da masu kifaɗi, masu mulkin Makka, dole haka suka juyo suka miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to wannan shine walal akhirati khairul laka min al ula, shine abin da aka ba wa manzon Allah din. An bashi fathu makkata bayan da kuma ya shiga cikin kunci a garin Makka, ya shiga cikin wahala, ya shiga cikin zaluncin magauta, ya shiga cikin zagi, ya shiga cikin kazafi, babu abin da ba a yi manzon Allah ba Sai gashi kuma manzon Allah ya dawo shugaba bayan da ana ganin sa shi ba kowa ba ne. Shi yasa daga cikin wani salatotin da ake ma manzon Allah akan ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi wulida yatiman fa'asha kariman wa mata aziman. Allah ya salati ma annabin da aka haife shi maraya, ya rayu karimi, duk duniya ba mai karamci kamar sa, maraya ne amma, sannan kuma mata aziman, ya mutu duk duniya babu mai girma kamar sa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, shine Ibnu Ishaq ya ce, Maliku kenan, fi marji'ika inda Allah mimma a'taka min karamati dunya, Allah zai baka a makomanka wato fiye da abin da ya baka na karamcin duniya. Sahal kuma ya ce maddakartu laka min ash-shafa'ati wal maqam al-mahmud, ya Rasulullahi, abin da na tanadar maka na daga ceto, wanda shine ne tsaya a sahibu shafa'atul kubra, ma'abocin ceto mafi girma, wanda Allah ke masa alƙawarin wannan matsayin. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda.
محمودا.
Ce kai tahajjudi, ka tsaya cikin dare da bautan Allah nan, kana dab da Allah ya tayar da kai a maqamul Mahmud, wanda annabi yana alfahari da wannan maqamul Mahmud din, ko ba zan ce yana alfahari ba, yana faɗa, yana nanatawa, yana gode ma Allah. Yana da maqamul Mahmud kuma yana da liwa'ul hamdi, wanda duk wanda ba shi ba, kamar yadda ya tabbata annabi ya ce utitu liwa alhamdi adam wa man dunahu tahtahu yawm alqiyama, an bani liwa'ul hamdi da Adamu da wanda ba shi ba suna ƙarƙashin wannan tuta din ne ranar tashin alkiyama, da duk annabawa da ma kowa da kowa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ce to ceto ne da maqamul mahmudi, wanda maqamul Mahmud din malamai sun yi maganganu a kai. Sun ce maqamul mahmudi shine lokacin da annabin zai taso ya ceto al'umma, lokacin da zai taso bayan wahala ya kai wahala, tsanani ya kai tsanani, an shiga cikin damuwa, an shiga cikin ɗimuwa, sai annabi Muhammadin ya zo kuma ya nema ma al'ummarsa ceto, wanda Allah ya masa alkawari.
آمين بجاه سيدنا
Bayan kuma ya ceci al'ummarsa, sai ya ceci sauran annabawa, ya ceci sauran salihai, sannan kuma a zo a shigo ceto na su ma salihan su yi ceto, waliyai su yi ceto, su ma annabawan wasu su ceci al'ummarsu haka. Amma annabi shine farkon wanda zai ceto, kamar yadda ya ce ana awwalu shafi'a wa ana awwalu mushaffa'i, ni ne farkon mai ceto kuma ni ne farkon wanda za a cece ni. Shi Allah zai fara ceta. Bayan ya taso ya tunkari hadaran Ubangiji yana sunkuyar da kansa, Allah zai ce masa ya Muhammad irfa ra'sak, ya kai Muhammadu daga kanka, daga kanka. Bayan an shiga cikin wannan kuncin ne fa shekara 100,000, a wani ƙaulin kuma shekara 50,000, Allah bai yi magana da bayi ba gaba ɗaya, yana cikin fushi. Ga annabawan suna nan, ga mursalan suna nan, ga duk wani mai matsayin yana nan, ga mala'ikun suna nan, amma duk mala'iki babu mala'ikin da yake da ikon da zai je gaban Allah. Dukkanin girman manzo babu manzon da ya isa ya tunkari gaban Allah sai sayyidina Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Shi kadai ne zai tunkari Ubangiji ya sunkuyar da kansa. Yana sunkuyar da kansa idan ya tunkari Ubangiji, Allah zai ce daga kanka. Tun kafin annabi ya magana Allah zai magana ce daga kanka, irfa ra'sak ya Muhammad, irfa ra'sak, daga kanka, saltuta, roƙa a baka, nemi ceton wanda kake so a baka cetonsa. To a nan ne za a yi ceton. To suka ce wannan tsayuwan annabi shine maqamul mahmudi. Wasu kuma suka ce al'arshu ne, manzon Allah ne zauna a al'arshu, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Annabi ne zauna a al'arshu. Idan ya zauna a al'arshu, to wannan zamansa a al'arshu shine maqamul mahmudi din. Sauran sahabbansa, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Allah zai tayar da su a wasu gadaje na zinare da yakutu da azurfa, sai su je ga manzon Allah su kewaye shi. Shine Allah yake cewa wa nada'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Mun cire abin da ke cikin zukatansu na gilla, wato da abin nan mun cire musu.
Da ka gansu ‘yan uwan juna suna kan gadaje suna fuskantar juna. Wasu suka ce wannan yana fassara zaman da annabi zai yi a al'arshu kenan, da yadda sahabbai kuma za su zo su kewaye shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To aka ce wannan zaman sa a al'arshu din shine maqamul mahmudi. To dai maganganu akan maqamul mahmudi din sun yi maganganu da yawa, amma dai wannan shine mafi inganci dai, shine tsayuwan da annabi dai a fagen kiyama ya ceci kowa, har kafiri zai gode, wanda ke wuta ma zai gode, sabila da tsananin kiyama zai kai ga dan wuta ma na burin amma kai shi wutan kawai, sabila da bala'in wannan farfajiyar. To in ba dan annabi yayi magana ba ma wuta ce za ta ƙone halittu gaba ɗaya. Dan an ce wuta za ta zo tana harcenta na tashi, mala'iku suna riƙe da sarƙoƙinta har sai ta ƙwace ta tunkari halittu, za ta ƙone su sabila da fishin Allah na wannan rana. Annabi ne zai zo ya tsaya a gaban wutan, ya umarci wutan ta koma, sannan kuma ta koma da umarnin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi yasa kowa zai gode wa manzon Allah. Ka ce to ceto ne. Khairul laka mimma a'taituka fid dunya, wannan abun da na baka ko kuma abin da na tanadar maka na ash-shafa'atu wal maqamul Mahmud, shi yafi alkhairi daga abin da na baka a duniya na abubuwan da ka gani na nasarori. Sabila da annabi ya ga nasarori da dama, ya ga nasarori a Badar, ya ga nasarori a Uhud, ya ga nasarori a Hunainu, ya ga nasarori cikin abin da ke tsakaninsa da Banu Quraiza, Banu Qainuqa. Annabi dukka ya ga nasarori, an yi ta shirya masa makirci yana tsallakewa. To wato nasarar da muka tanadar maka ran kiyama ya fi duk nasarorin da ka gani a duniya kenan. Eh, shine Musa ne yake ce wasal hunainan wasal badaran wasal uhudan usulu hatfin lahum adha min alwahab. Sai ka tambayi yaƙin Hunainu ka ji jarumtan annabi cikin yaƙin Hunainu, ka tambayi yaƙin Badar ka ji jarumtan annabi, ce ka tambayi yaƙin Uhud, usulu hatfin lahu, mutuwa ta ɗaiɗaita musu, wato annoban da suka gani a wannan yaƙin sabila da tunkaran annabi suka yi, ya fi a ce an saukar musu da wani cuta ne na annoba kawai mai kisa a dare ɗaya. Ya ce almasdarul bidu umrun ba'da ma waradat min al-ida kullu muswaddin min al-laban. Yace farin takwabi wanda zaka gan shi fari kar, tsaban sara wuyan kafirai sai da ya jawo jajazir, ko an wanke shi ma ba zai wanku ba, tsaban ya dilmiya da jinin kafirai.
Mm.
Tabiya da jarumtan saka ce to abin da aka ba manzon Allah ne na nasarori a gazwatu Badri da Hunainu da makamantansu, masha Allah. To sai kuma Ibnu Ishaq har yanzu wannan aya na huɗu kenan, abin da aka keɓanci annabi da shi a cikin wannan sura na suratul Duha na huɗu shine wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai yi ta baka, zai yi ta baka sai ka ce ya wadatar da kai ya Rasulullah. Za a yi ta ba manzon Allah sai ya ce hakan ya masa. Wannan aya tana daga cikin ayoyi masu girma wanda Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce wannan aya ita ce arja ayatun fil Qur'an, ita ce aya mafi saisai ta rai cikin Alqur'ani. Sabila da Allah ya ce ma annabi wal sawfa yutika rabbuka fatarda, Allah zai baka sai ka ce ya wadace ka. Annabi kuma ya ce idan la arda wa wahidun min ummati fi nar. Yace tunda Allah ya yi min wannan alƙawari ba zan yarda ɗaya cikin al'umma ne zauna a wuta ba, tunda an ce wala sawfa yutika rabbuka fatarda, za a baka, za a baka ya Rasulullah, sai ka ce hakan ya maka, ya wadatar da kai. To shine malam ya ce mana wa hadhihi ayatun jami'atun liwujuhil karama. Wannan aya ta tara mabambantan karamci da kyauta wa anwa'is sa'ada da kuma nau'o'i na rabo wa shatatil an'ami fi daraini da kuma mabambantan ni'imomi a duniya da lahira wanda suka keɓanci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ziyada kai da ƙari ma akan haka. Ala sawfa yudika rabbuka fatarda, Allah zai baka sai ka ce ya ishe ka ya Rasulullah. So ko daga nan ma zaka gane masu fikewa da wani hadisi suna ce wai Mahaifan manzo Allah suna da wani waje, wai Muslim ne ya rawaici hadisin ko Bukhari ne ya rawaici hadisin ko waye ko ma waye ya rawaici wani hadisin da ke suka manzo Allah, ba mu tare da hadisin mu.
Lallai.
Mu annabi ne a farko, shine mafi ingancin abin da za mu ɗauka a gaba da darajarsa kawai. Idan dai wani ne wai ya ce kaza ko ya rawaici kaza, ba mu yarda ba, mu ba mu yarda ba.
Ko kaɗan.
Mutumin da aka ce an bashi sai ya ce ya ishe shi, yaya za a yi kuma mahaifan da suka haife shi su zamanto suna cikin damuwa bai cece su ba?
Ya ishe shi. Ba zai yiwu ba ma.
Ya za a yi haka yayi? Ya za a yi haka yayi?
Ba zai yiwu ba.
Idan Annabi Muhammadu bai ceci iyayensa ba, wato wannan ayan ta zama ƙarya kenan. Wannan hadisi na inna abi wa abaka finna, hadisi ne wanda a fiskoki daban-daban hadisi ne na ƙarya, hadisi ne ba ingantacce ba. Tunda dai idan an ce annabi ba zai iya ceton iyayensa ba, na farko hadisin ya yi karo da ayan Qur'ani. In aka ce ga hadisi, hadisi yana karo da ayan Qur'ani ne in dai ingantacce ne?
Ko kaɗan, ko kaɗan.
Maganan Allah da manzo Allah suna karo ne?
Bai yi ba.
Ba su karo. To sun yi karo da ayan Qur'ani. Wanne za a ɗauka? Ayan Qur'ani za a ɗauka ko kuma wannan hadisi na jebu, hadisin ƙarya?
Ayar Ƙur'ani.
Ayan Qur'ani za mu ɗauka. Na farko wanda za mu fara ɗauka, Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu azabtar da wasu al'umma sai mun tura musu da manzo. Wani manzo ne aka tura ma iyayen ma'aiki? A faɗa mana. Lokacin da aka haifi manzo Allah sai da ya cika shekara 40 aka turo shi da sako.
Mm.
Wanda suka yi wafati kafin, wanda suka yi wafati bayan an haifi manzon Allah ba, wanda suka yi wafati bayan an haifi manzon Allah amma kafin a turo manzon Allah, Allah ba zai saka su a wuta ba. Haka Allah ya faɗa.
Mm.
Kai wanda suka rasu ma annabi na da shekara 20, Allah ya ce ba zai saka su a wuta ba, tunda ba a turo musu da annabi sun ki ba.
Mm.
Ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasulan. To ta yaya za a yi iyayen manzon Allah kuma bayan wa'inda ba a turo musu da annabi ba za a ɗibi iyayen manzon Allah a ƙona su?
Maganan bai yi ba. Na makiya ne kawai, makiya ne kawai.
Sannan Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah zai baka sai ka ce ya wadatar da kai. To wanda aka da a bashi, a bashi, a bashi, a bashi, ya cece ka, ya ceci dan can, ya ceci wane, ya ceci wane, ya ceci wane, a ce kuma ya bar iyayensa a wuta.
A ce kuma ya bar iyayensa. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Akwai fa wa'inda sun yi laifi da laifin ya fi tudun dutse girma, sun kashe rayuka, sun yi barna, sun aikata munanan baɗala, amma Annabi Muhammadu ya cece su.
Lallai.
Akwai hadisi na Sayyiduna Anas ibn Malik radiyallahu anhu da ya ce annabi ya zauna a wani ƙofa yana ce duk wanda ya shigo ta wannan ƙofar dan aljanna ne. Ba a ma san waye zai shigo ba, ana kyautan aljanna kawai. Ce wanda ya shigo ta nan dan aljanna ne. In ya shigo sai a ga wane ne, ce a dan aljanna. In ya shigo sai a ga wane ne dan aljanna. Ku ga yadda ake rabon aljanna ma wasu bare, amma a ce iyayen manzo Allah sallallahu alaihi, a'udhu billah. Wannan kalma bai kamata a ji ta a bakin musulmin kirki ba gaskiya.
Gaskiya.
Kar ka dogara da cewa wai yana cikin Sahih Bukhari, a'a, ka ɗauko Qur'ani shine farko. A Qur'ani Allah ya ce baya azabtar da wanda bai turo musu da manzo ba. Sai ka faɗa mana kuma waye manzon da aka turo ma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ka ɗauko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, za a baka sai ya wadace ka. Sai ka ga to wanda za a bashi sai ya wadace shi, ya zai yi ya bar iyayensa cikin talauci?
Ko kaɗan.
Bai yi ba.
Ya da haka wannan ko daga nan za a gane cewa masu irin wannan magana magana ce mai cike da jahilci da kuma ɗauke da rashin girmamawa ma janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Ainu.
Sannan malam ya ce wannan wal sawfa yu'tika rabbuka fa, Ibnu Ishaq ya ce yurdihi bil fulji, wato Allah zai yardar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil fulj, da rabo cikakke, cikakken rabo ba tauyayye ba, fi duniya, a duniya, was sawabi fil akhirah, da kuma kyakkyawan sakamako a lahira.
Allah ya sa muna ciki.
Allah ya sa muna cikin ceton manzon Allah
Amin.
Amin saboda.
sallallahu alaihi wasallam. Daga duniya Allah zai yardar masa, dan bai taɓa roƙon wani abu A gurin Allah, Allah ya hana shi ba. Bai taɓa neman wani abu Allah ya nusatar da shi akan wannan abun ba. Allah bai taɓa masa tsawa ba. Allah bai taɓa aibata shi ba. Allah ya fi kowa girmama shi. To tun daga duniya Allah ya bashi komai, sannan kuma a lahira Allah zai cika masa da mabambantan baiwa wanda ba su kidayuwa. Allah ya samu cikin ceton annabi.
Amin.
Wakila wasu kuma suka ce wannan wala sawfa yutika rabbuka fatarda yutihi al-hawda wash-shafa'a. Allah zai ba mu annabi tauki na alkausara wash-shafa'a tare da kuma ceto, wanda kamar irin wanda muka faɗa a baya kenan.
Mm.
Wanda wannan alhaud, tafki na alkausara, wasu sun ce Allah da ya ce inna a'tainaka alkautsara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mu muka baka alkausara. Me alkausara? Annabi Muhammad ya ce wata tafki ne, kamar yadda ya zo cikin hadisin Muslim, hadisin Bukhari da Muslim, daga Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ce wata rana manzon Allah yana tare baina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil masjid, ughfiya ighfa'an thumma rafa'a ra'sahu faqala nazalat alayya anifan suratan faqara'a suratal kawsar thumma qala atadruna mal kawsar?
Mm.
Qala huwa nahrun wa'adanihi rabbi alayhi khairun kasirun huwa hawlun tariduhu ummati yawm al-qiyamah aniyatuhu adada nujumi samai. Annan hadisi na Bukhari da Muslim. Annabi Muhammad yana zaune cikin sahabbansa, sai aka ga ya faɗi kamar sumamme na wani lokaci, sai ya farfado, sai ya ce masahabbansa wata sura ta sauka baya kaɗan da ya wuce. Sai annabi ya karanta sura inna a'tainaka al-kausara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sai annabi ya tambaye sahabbansa atadruna mal kausar, kun san me ya al-kautsar? Sai annabi ya ce huwa nahrun wa'adanihi rabbi alaihi khairun kathirun tariduhu ummati yawm al-qiyamah. Yace wani tafki ne da Allah ya yi min alkawarinsa, wanda al'umma na za su gangara wannan tafkin ranar tashin alkiyama, kuma wannan tafkin yana ɗauke da alkhairai mai yawa. Annabi ya ce aniyatuhu adada nujumi samai, ƙwaryayin da ake shan wannan ruwan da shi adadin taurarin sama ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce to wannan alhawd din shine wala sawfa yutika rabbuka fatarda, kaman yanda a shi wannan magabacin ya faɗa kenan, ya ce Ibnu Ishaq, Maliku kenan wanda muka faɗe shi a baya, Maliku Ibnu Ishaq ya ce yana nufin ash-shafa'atu ne wal hawdu, da ceto ne da kuma tafki na alkausara. Wanda da akwai kuma wata ruwaya, ruwayan su, shi ma Bukhari ya fitar da wannan ruwaya, Muslim ma ya fitar da wannan ruwaya. Manzo Allah ya ce alkausaru naharu fil janna alaihi haudi yamuddu ma'uhu minhu. Yace kausar din ruwa ne a cikin aljanna yake, ruwa ne, wani korama ne a cikin aljanna. Yace sannan kuma a cikinsa ne wannan, wato wannan alhaud, tafkin nan da aka ce min na alkausara za a bani, daga cikin wannan koraman aljannan yake bubbuga. Shi wannan wato ainihin cibiyan ko wato tafkin tana cikin aljanna ne, tana da wato magudanai kenan a waje, wanda kowa kafin ya shiga aljanna sai an shayar da shi wannan ruwa ɗin. Sun ce kuma bayan ceto ne za a je ga shan wannan ruwa ɗin. Bayan an ceci wanda aka ceta, kowa wanda da aka kai su aljanna an tara su, to kafin mutum ya shiga aljanna sai ya je ya sha wannan ruwa. Sai man sharibahu la yadhma'u ba'dahu abadan, wanda ya sha wannan ruwan ba zai sake jin kishi ba har abada. Wanda ya sha wannan ruwa na alkautara kenan. To a nan ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake tsaye da shi da iyalan gidansa, kamar yadda wasu hadisi suka tabbatar. Aka ce akwai wanda za su gangaro cikin al'umman Annabi Muhammadu a kore su. Annabi yana ce al'umma na ne ba, jama'a na ne, sahabbai na ne. Mala'iku su ce sun canja a bayanka ya Rasulullah.
Sun warware alkawarinka ya Rasulullah, sun kirkiri abubuwa a bayanka ya Rasulullah, haka za a kora su. Sun zo kawai abin da ya rage musu su sha ruwan ne su shiga aljanna, amma kuma ba za su shiga ba. Wato ashe duk step na shiga aljanna wallahi sai a biyo ta hannun manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba a biyo ta hannun manzan Allah ba, ba zai yi ba. Ba ceto ba ne da farko, sai an cece ka da ka je aljanna. To Annabi Muhammadu shine mai sahibu maqami, sahibu shafa'atil kubra, ma abocin ceto mafi girma. Akwai wanda ya sai shiga aljanna ba ceto?
Ba zai yi.
Babu, babu. Sannan akwai alhaudu, tafki, sai annabi shine a gurin tafki din. Sannan kuma shiga aljanna ma sai annabi ya fara shiga da shi da al'ummansa da jama'ansa kafin wasu su biyo bayansa. Tsaban gatan al'umman annabi sai sun riga annabawa ma shiga aljanna, tsaban gatan su. Su biya su al'umman manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tsaban gatan su ga annabawa suna nan, amma su da a kira su yi shaida ma annabawa. Annabi Ibrahim da shi da Annabi Lutu zamani ɗaya suka yi, amma Annabi Ibrahim idan ya ce ma Allah, "Allah, na isar da saƙonka," Allah zai kira al'umman Annabi Ibrahim. "Ibrahim ya isar muku da saƙo?" Za su ce, "A'a, mu ba mu san shi, bai taɓa kawo mana wani labarin saƙonka ba ma." An haka ce ma Annabi Ibrahim, "Waye shaidunka? Kana da shaida?" Ba zai kira Annabi Lutu ba. Zamanin su dai da Annabi Lutu, amma ba zai kira Annabi Lutu ba. Sai ce shaida ne shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Da kowace al'umma da a zo da shaidanta bayan annabawa sun zo sun tsayar da magana. In da a kawo shaidu, to ba da a kira wasu annabawa ne, al'umman annabin ne su ne za su zo su yi shaida, sai kuma Annabi Muhammad shi ma ya zo ya shaida. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'u 'ala an-nasi wa yakunu ar-rasulu 'alaykum shahida. Wannan shine wato duk matakan da za a bi kafin a je ga shiga aljanna, sai an biyo ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa mu cikin wannan.
Amin.
Shine a wani hadisin kuma na Bukhari, na Muslim, wanda Bukhari bai fitar da shi ba, daban shi kuma ya ce ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban. Wannan ruwan alkausarar ruwansa ya fi nono fari, ya fi nono haske, shi ruwan alkausara ɗin. Wa ahla min al-asal, kuma ya fi zuma zaki shi wannan ruwan alkausara ɗin. Kuma in aka shiga aljanna permanent ruwan alkausara ɗin za a na sha, zallar ruwan alkausara ɗin za a na sha. Na ce inna a'tainaka alkausara, mun baka ruwan alkausar, fasalli li rabbika wanhar, kayi addu'a, kayi godiya ma Allah, sannan ka soke raƙumi domin godiya. Inna shani aka huwa al-abtar, me yi maka gaba, mai aibata ka shine mai yankakken tsotso ya Rasulullah. Wanda wasu ma sun ce wannan sura ɗin an saukar da ita ne bayan mushrikan sun aibata manzon Allah.
Sallallahu
Annabi yana da 'ya'ya, duk 'ya'yan babu wanda ta zauna sai da Fatima alaihi salam. Yana da Ruqayya, yana da Ummu Kalsum, yana da Zainab, yana da Alqasim, yana da Ibrahim, yana nan da yana da su guda guda bakwai 'ya'yansa, amma guda shida duka sun yi wafati, sai da Fatima ce kawai take nan. Sai suke ce, a ai Muhammadu kan ma bai da baya baya, to baya in ya haihu 'ya'yan mutuwa suke yi. Suka ce masa wai wabi, wato gaba ɗaya 'ya'yansa mutuwa suke yi. Shine Allah ya ce a'a, ina ɗaya kai kausar, mun baka alkausar. Sai wasu malaman tafsir suka ce alkausar din sai da Fatima ne ta manzon Allah.
Alayhi salam.
Fasalli li rabbika wanhar, ka gode ma Allah. Inna shani aka huwa al-abtar, mai gaba da kai shine mai yankakken bayan, shine wanda ba tsotsonsa, wanda yanzu dai duk jikokin, har yanzu da jikokin manzon Allah, kuma a jikin wannan macen ƙwaya ɗaya a jikinta suka fito gaba ɗaya. Jikokin bayan an kashe su da yawa, an kashe su ba adadi, amma kuma har yanzu suna tun a ƙarni na farko na turo manzan Allah, tun a wannan ƙarnin aka fara ƙoƙarin a ƙarar da Ahlul Bait, amma Allah bai yarda ba. Tunda ina kamar yadda tarihi ya fitar, a Karbala ma an kashe jikokin manzan Allah sama da guda 20. Kai, a wani bayanin ma an ce sama da guda 80. Akwai jinjiri ma, jinjiri wanda bai shige shekara 3 ba, Jirajirai ma kashe su aka yi, jikokin manzon Allah. Amma Allah bai yanke tsatson su ba. Tsatson su yana nan sabila da albarkan da Allah ya ajiye cikin al'amarinsu. Ceto abin da wala sawfa yutika rabbuka fatarda yake nufi, mun baka ceto, mun baka alkausara, kamar yadda shi Malik ibn Ishaq ya faɗa. An rawaita wa ruwiya an ba'di alihi, an rawaita daga shashin iyalansa, wanda wasu sun ce Sayyidina Ali bin Abi Talib ne karramallahu wajhahu, daga wajen shi aka rawaita, ya ce annahu qala laysa ayatun fil qur'ani arja minha. Duk qur'ani babu aya wanda take saka kwaɗayi, wato take saka mutum ya ji daɗi ya sakankance kamar wannan aya na wala sawfa yudika rabbuka fatarda.
Mm.
Da mu baka sai ya wadatar da kai.
Ya ishe ka.
Ce idan la arda wa wahidun min ummati fi nar, ba zan yarda ɗaya daga cikin al'umma na kuma ya zauna a wuta ba. Ce idan an saka, idan kai kana cikin al'umman manzon Allah ma, in an saka ka a wuta to ba za ka dawama ba, in dai ka ce la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Haka suka faɗa. In dai ka ce la ilaha illallah ba za ka dawama ba. In ka yi wani laifi ma da a saka ka a wuta, gwargwadon laifin da kai a kona laifin gaba ɗaya. An kona laifin sai kuma a zo a ɗauko ka a wanke ka a saka ka aljanna, kamar yadda akwai hadisin da ya tabbatar da haka. Bayan an kai 'yan aljanna aljanna, 'yan wuta suna wuta, 'yan wuta za suna kuka suna ce ya Muhammad ishfa lana inda rabbik, ya Muhammad ishfa lana inda rabbik, ya Muhammad ka ce ka cece mu a gurin Ubangijinka ya Muhammad. Annabi na aljanna zai fito. Idan ya fito ya ce Allah ina roƙonka ceton duk wanda a zuciyarsa akwai ɗigo na ƙwayan zarran imani, wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na imani, kaman cetonsa.
Imani. Mm.
Allah ce an baka. Daga nan duka za a ciro wasu wanda suka yi laifuffuka in dai a zuciyar suna wuta, da a ciro su a wanke su a kai su aljanna.
Suke wuta.
Haka Allah ya ce, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Gaskiya.
Haka da a ciro su a wanke su, har aka ce ana kiransu da aljuhannamiyun, juhannamiyawa. To za a ciro su daga jahannama a wanke su a kai su aljanna, duka cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Na'am. To wannan kenan. Ceto duk Qur'ani babu aya wanda take saka kwaɗayi, take tabbatar da zuciyan bawa cikin sakankancewa kamar wannan aya na wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Mm.
Abdullahi ibn Mas'ud kuma ya ce babu ayan da ta kai qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
Mm.
Ya ku bayina wanda kuka yi ta aikata laifuka, kuka yi ta sabo, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahaman Allah.
Mm.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na gafarta zunubi duka, duk laifinka komin girman laifinka Allah zai gafarta. Ce to wannan ayan shine aya mafi na raja'i, mafi ƙarfin raja'i. Shi yasa suka ce ayoyin raja'i a Qur'ani guda 10 ne, ayoyi na tsoratarwa kuma guda 7 ne, domin Allah ya nuna rahmati wasi'at gadabi, rahamata ta yalwaci fushi na, ko kuma rahmati sabaqat ghadabi, rahamana ta riga yi fushi na. Sai Allah ya saka ayoyi wanda suke tabbatar da samun rabo, wanda suke saka kwaɗayi na samun rahaman Allah guda 10 ne, amma kuma na azaba na tsoratarwa guda 7. Sai malamai suka ce to sai ka zauna ma bainal khawfi war raja, kar ka ce dan aikata kaza tunda Allah ya ce kaza, dan a kar ka amince. Wala ya'manu makarallahi illa alqaumil kasirun, ba mai amincewa da shirin Allah sai wanda ya yi asara. Yasa sai dina Abubakar ya ce wallahi da dan kafa na ɗaya tana aljanna ɗaya tana waje, ce ba ran sakankance ni dan aljanna ba ne sai na ji ɗayan ta shiga cikin aljanna.
Shi ne wannan gaskiya ne.
Ba zan amince da shirin Allah ba, in ji sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
To ka ji fa.
In ji sayyidina Abubakar, sahabbai kenan wanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce wala yarda rasulullahi an yadkhula ahadun min ummatihi an-nar. Manzon Allah ba zai yarda ɗaya daga cikin al'ummar sai shiga wuta ba, ba zai yarda ba. Shi yasa aka ce akwai wani cikin Magabata, wani babban wali Ibn al-Hajj, wanda da zai fassara wannan aya sai ya ce idan dai annabi ya cika ceto a al'ummarsa ba wanda zai zauna a wuta. Haka Ibn al-Hajj din ya faɗa. Ka ce Ibn al-Hajj din bayan ya rasu da shekara 40 aka yi mafarkinsa, aka gani cikin mawuyacin hali. Aka ce yaya? Ya ce wannan aya da na ce in dai annabi ya cika ceto wajen fassara shi, ya ce ita ce na yi su'ul hadari a halaran manzon Allah, wanda a yanzu haka har yanzu ina neman isa ban isa ba, ba a karɓe ni ba. Cewa ya yin annabi ya cika ceto. Shi kuma Allah yana Allah da yake son annabi, to ya za a yi a ce in annabi ya cika ceto? Wato idan aka ce in sharaɗi ne, zai iya cikawa, zai iya cikawa, ko ba haka ba?
Kuma dai yana kokwanto kenan.
An sa sharaɗi, ko ba haka ba? To wannan sharaɗi da ya sa in annabi ya cika ceto sai ya jawo masa wannan damuwa ɗin. Shi yasa ake so idan za ka yi magana ma manzon Allah ka auna magana. Zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz. In za ka yi ba annabi ka auna magana. A kowane magana akwai magana da ta cancanta a faɗa wa manzon Allah, akwai magana da kuma bata cancanta a faɗa wa annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu.
Wannan kenan. So idan muka ɗauki na biyar cikin jerin abin da yake ɗauke cikin kasa'isu na suratul duha, wanda suratul duha take ɗauke da shi, kasa'isu suratul duha na janibin girmama manzon Allah, ya ce ma addahu ta'ala alaihi min ni'amihi wa qarrarahu min ala'ihi kibalahu fi baqiyati sura. Yace a sauran sura gaba ɗaya abin da Allah ya tanadar wa manzon Allah na ni'imomi da abin da ya tabbatar masa na ni'imomi da darajoji dangane da shi cikin sauran ayoyin. Dan Allah ya ce wala sawfa yudika rabbuka fatarda, sai ya ce alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. To wa'annan ma duka darajoji ne, duk da cewa wasu sukan ɗauko ayan suna ce wai Allah yana zargin annabi ne ko a'udhu billah.
أعوذ بالله.
Ba su san ayan ba, ba su fahimci ayan ba.
أحسنت.
Duk wanda ya ce a Qur'ani akwai wata aya da take zargi ko kuma take tsawatar wa manzon Allah bai san ayan ba, kuma ya jahilci Qur'ani bi kulli saraha. To abin da malamai suka ce dangane da wannan aya na alam yajidka yatiman fa'awa, ya Rasulullahi, Allah bai same ka maraya ba sai ya taro ka. To maraicin manzo Allah kowa ya san, kamar yadda ke cikin littattafan tarihi, annabi Muhammad yana ciki mahaifinsa ya rasu. Bayan ya taso kuma yana da shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Yana da shekara 8 baffansa ya rasu. Haka dai aka yi ta ɗauke masa makusanta. Wanda cikin magabata wani wanda ake kiransa Ja'far Sadiq cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka ambace shi aka ce ah, to me yasa Allah ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai? Lima afrada Allah nabiyahu, me yasa Allah ya kadaitar da manzon Allah ya bar shi ba tare da mahaifa guda biyu ba? Sai Ja'far Sadiq ya ce li'alla yakuna bighairi al-haqqi, li'alla ya'tamida bighairi al-haqqi, sabiya da Allah annabi kar ya dogara da wanda ba Allah ba, ko kuma li'alla yakuna bighairi al-haqqi i'timadu, domin kar dogaran sai zaman to ga wanda ba Allah ba. Allah yana kishin a ce wai wata ce ta raini ta ɗauki manzan ba dan wane ne ko dan wane, a'a, sai Allah ya kashe wane da wane duka. Ce addabani rabbi wa ahsana ta'dibi, ni Allah ne ya mun komai, shi ya kyautata min tarbiyya na, Allah ne ya mun tarbiyya.
وأحسنت أديبي.
Dan inda a ce kai Halima sai da Aminatu ta iya raino, to ba sai da Amina ba ne, ita ma ta bashi.
Ai.
A Abdullahi ai ya iya sayyidina Abdullahi ya iya rikon da, ya iya rainon da, to ba sayyidina Abdullahi ba ne, to waye?
To shi ma baya.
Allah ne. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ni Allah ne ya ladabtar da ni kuma he ya kyautata mun ladabina. Kowa da kowa yana da gaida, yana da murabbinsa, Amma Annabi Muhammadu Allah ne marabbinsa.
Sallallahu.
Shi yasa yake ce masahabai wani lokaci da ya ɗauki azumi don shan ruwa, sai sahabbai suka ga bai sha ruwa ba, ya ci gaba kawai, ya sake kwana. Da ya kwana ma sai ya tashi ya sake wuni, sai suka sake binsa suna kwaikwayonsa.
Gaske. A.
Sai Annabi ya sake kwana, su ma suka washe gari Annabi ya sha ruwa.
Ya haɗe mutuwa kuwa.
Eh, Annabi Muhammadu sai ya sha ruwa. Sai Annabi ya ce, ban hana ku wannan azumin ba, alastu na haiti kuma anil misali, ban hana ku wannan azumin ba. Sai ya ce, ra'ayna ka tuwasi ya Rasulullah, mun ga kana yin zarce, mun ga kai ma kayi ne.
Sallallahu.
Annabi ya ce, wa ayyukum misli, a cikin kuwa ya iri na?
Babu.
Ya ce, ana lastu ka hayatikum, ni Annabi Muhammadu ba irin ku ba ne, ni Annabi Muhammadu ba irin ku ba ne. Ya ce, abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ni a gurin Allah nake kwana, Allah shi ke ci da ni, shi ke sha da ni, in ji manzon Allah.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kowa idan ya gama gantalinsa zai koma gidansu ne wajen mama da baba, a bashi abinci, a bashi abin sha, sannan kuma ya shiga ɗaki ya kwanta.
Gaskiya.
To Annabi Muhammadu gaba ɗayansa a gurin Allah yake cin abinci ma. Ya ce Allah shi ke ci da ni, a gurinsa nake ci, a gurinsa nake sha. Ya ce a gurinsa ma nake bacci. Abitu inda rabbi, ina kwana a gurin Ubangiji na, yut'imuni wa yasqini, yana ci da ni, yana shayar da ni. To kaga a nan za mu ga cewa wato Annabi Muhammadu ba bai da i'timadi da wani.
Sallallahu alaihi wasallam. Ah, ina.
Eh, shine malamai suka ce ai li'anna al-istinasa bin nas min alamati al-iflas, dogaro da mutane ko kai kewa da mutane yana daga cikin alaman fatara da talauci, ka dogara da mutane. Shi yasa sufi idan ya tafi ya tafi, shi bai dogara da mutane, ina ruwansa da wani mahaluki, bai ruwansa, ba ruwansa da yabo na mai yabo, ba ruwansa da zagi na mai zagi, ba ruwansa da tambayan wani. Dan shi sufi idan ya je ya tambayi wani ya ce wani ka ban kaza, to a gurinsa ya yi laifi ma Allah. Yaya yana da Allah zai roki wani, dai kai karan Allah gurin wani, bayan Allah ya fi shi sanin, ya fi kowa sanin halin da yake ciki.
Mm.
Ni da nake da Allah, yaushe dan bayyana sirri na ma wanda ba zai mun komai ba? Yaushe dan bayyana sirri na wa mahaluki? Shi yasa Ibnu Ata'illahi al-Askandari yake cewa la tarhal min kaunin ila kaunin, ko kuma la tarhal min al-kauni ila al-kauni. Kar tafiyanka ka tashi daga wajen kaunu ka tafi zuwa ga kaunu. Yace kal himari, kaman yadda jaki yake, kaman ka himarin raha, kaman jakin aiki. Jaki ne da a ɗaura masa kaya daga jeji ya dawo gida, ya ɗauka daga gida ya tafi jeji, gobe ma ya ɗauka daga jeji ya dawo gida. Kullum waje ɗaya yake kai komo kawai, ya tashi daga nan ya je nan, ya tashi gurin da ya saba zuwa. Ibnu Ata'illah ya ce kar ka yi irin wannan tafiyar. Ya ce bal irhal min al-kauni ila al-mukawwini, in za ka tafi, ka tafi daga kaunu, ka bar halittu gaba ɗaya, sai ka tafi wajen ubangijin halittu. Sai inna ila rabbikal muntaha, wa inna ila rabbikal muntaha, matukan kurewa yana ga Allah. Shi yasa Allah akwai shirka kashi biyu ne, akwai shirka na baɗini, akwai shirka na zahiri. Shirka na baɗini, shirka na zahiri shine al-ishraku fil amal, shirka cikin aiki, kaman ka bauta ma wanda ba Allah ba, ko ka yanka ma wanda ba Allah ba, ko ka yi wani abu dai na nau'in bauta wanda ba Allah ba, to wannan kayi shirka. Shine wanda Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad harrama alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Wanda ya shirka ma Allah, Allah ya haramta masa aljanna, kuma wuta zai shiga, kuma ba zai samu mai masa taimako ba. To shirka kenan na aiki. To akwai shirka kuma na zuciya, shirkan baɗini. Shirkan baɗini shine ka yi tunanin da akwai wani wanda zai taimake ka bayan Allah, ko kuma ka yi tunanin akwai wanda zai cutar da kai bayan Allah. Shine abin da Annabi ya koyar da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce, ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In da ka roka, ka roki Allah, in za ka nemi taimako, ka taimaki Allah. Yace wa alamanna al-ummata law ijtama'at Ko kuma wa alamanna al-ummata law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ka sani da al'umma duka za su taru domin su amfane ka da wani abu, ba za su amfane ka ba sai da abin da Allah ya rubuta. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Da za su taru don su cutar da kai da wani abu, ba za su cuce ka ba sai abin da Allah ya rubuta zai same ka na cuta. Annabi ya ce rufi'atil aqlam wa jaffat as-suhuf. To wannan shine tauhidi. Ka ji cewa wai da akwai wani zan da zai baka wani abin da Allah bai baka ba, ka yi shirka ma Allah a baɗini. Akwai wani wanda zai cutar da kai da abin da Allah bai cutar da kai ba, ka yi shirka ma Allah a baɗini. Shi yasa Ibnu Ata ya ce cewa, yake cewa al-ishraku yani kama la yuhibbu al-amal al-mushtaraka hakaza la yuhibbu al-qalb, la yuhibbu qalb al-mushtarak. Yace kaman yanda kama la yuhibbu al-amal al-mushtaraka, kaman yanda baya son aiki, kaman yanda Allah baya son aikin da za a masa shirka, to haka la yuhibbu al-qalba al-mushtarik, al-mushtarika, baya son zuciya wanda zai masa shirka. Sai ya ce fal amalul mushtaraku, fal amalul mushtaraku la yaqbalu wal qalbul mushtariku la yuqbilu alayhi. Yace aikin da kai shirka ma Allah, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Aikin da kuma kai, wato zuciyar da kai shirka ma Allah da wannan zuciyar kuma Allah ba zai fuskanci wannan zuciyar ba. Zuciyar za ta zauna cikin hijabi, za ta zauna cikin hijabi. A taƙaice me kenan? Kar ka dogara ga wanda ba Allah ba, kar ka ɗebe kewa da wanda ba Allah ba. In ka dogara da shi ma zai kauce ka faɗi. Duk wanda ka dogara da shi in mahaluki ne zai ja daga wajen, yana ja kuma tunda da shi ka dogara sai ka faɗi.
Mm.
To amma sai ka dogara da al'azaliyu, al'abadiyu, ad-dahariyu, ad-daimumiyu, wanda bai da farko bai da ƙarshe, ba zai kare ba. To in ka jingina da shi ka je muntaha kenan, wa inna ila rabbikal muntaha. Ko kuma a wani wajen wani daga cikin sufaye din yake cewa duk wanda rashin iza alamaka adamu ikbalin nasi alaika, idan rashin yadda mutane ba su kula ka ko kuma mutane ba su fuskance ka suna girmama ka suna ɗaukaka ka ba ya maka raɗaɗi, aw wurudihim ilayka, ko kuma rashin gangarowarsu suna zuwa wajenka ya maka raɗaɗi, kana ganin ni ma ya kamata a ce yanzu na samu daraja, ana mun kaza, ana mun kaza, ko kuma ka ji raɗaɗin cutar da kai da suke yi, ya ce farja ila ilmin lahi bika, ka koma ka tuna ai Allah ya san ka. In mutane ba su san ka ba sun zo gurinka, ko kuma mutane suna cutar da kai, to ai idan sun cutar da kai Allah ya san ka, idan ba su zo gurinka ba ma Allah ya san ka, Allah yana tare da kai. Ce to in kuma baka koma ka samu wannan yaƙinin cewa Allah na tare da ni, bana buƙatar kowa, bana neman yabon kowa, bana jin haushin zagin kowa ba, to musibar da ka fada ciki cikin rashin komawa ga Allah ya fi musibar da ka samu na jafa'in da mutane suke maka ko kuma rashin damuwa da kai da mutane ba su yi ba. Shi yasa ka zauna wato ka ɗebe kewa da Allah, wannan shine hurriya, wannan shine wadata. Shine abin da Ja'faru Sadiq din kenan yake faɗa, yake cewa ai li alla yakuna li ghairi al-haqqi i'timaduhu li'anna al-isti'nasa bin nasi min alamati al-iflas. Dogaro da mutane ko ka ɗebe kewa da mutane yana daga cikin alama na me? Alama na talauci. To shine abin da wato suka faɗa kenan. Shi yasa Allah ya ɗauke iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya bar shi a maraya, ya taso a maraya, ya rayu karimi, sannan kuma ya rayu mai girma wadda ba a taɓa samun mai girma kamansa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mai girman sa.
Shugabanmu, jagoranmu, abun kwaikwayonmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan maraicin nasa da Allah ce, Allah yake cewa wala sawfa yutika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa, wato ya same ka maraya, fa'awaka sai ya taro ka, kamar yadda suka faɗa kenan. Ka ce to ma'anan fa'awaka, ya taro ka, kamar yadda shi Qadi Iyad kenan yake faɗa a nan wajen, ya ce Fa'awa ka awahu ilaihi, Allah ya taro shi zuwa gare shi, shi annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Wasu kuma suka ce a'a, ba awahu ilaihi ba ne, ya ce wajadaka yatiman, alam yajidka yatiman, bai same ka maraya ba. Abin da yake nufi da yatiman a nan wajen ma'ana tilo, dan ana ce ma'ana da ƙwaya ɗaya ne wannan abin ana ce masa tilo. To ma'ana alam yajidka yatiman ma'ana la nazira laka, baka da wani wanda zai haɗa kansa da kai.
Mm. Mm, babu.
Shikenan fa'awa ka sai Allah kuma ya daɗa taro ka zuwa gare shi. Dan a zamanin jahiliya annabi bai da wanda zai haɗa kai da shi wajen gaskiya, wajen riƙon amana. Su kansu ma sai da suka yi ikirari wa manzon Allah ɗin da shi al'aminu ne. Wasu kuma suka ce fa'awa ka ila jaddika, sai ya fa'awa ka ila ammika, sai ya taro ka zuwa ga baffanka, baffansa Abu Talib kenan,
Mm.
wanda ya gamu da cututtuka daban-daban, amma Abu Talib ɗin nan shi yayi tsayuwan daka domin ba wa manzon Allah kariya ta zahiri da baɗi.
Mm.
Har a wani baitin da yake faɗa dangane da manzon Allah yana ce wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassadu fi turabi dafina. Yace wallahi da kafirai Quraishu duka da su taru domin su taro domin su cuce ka, ya ce wallahi ba za su iso ka ba, sai dai idan an yi min matashi da ƙasa a cikin kabari na mutu kenan, to wannan da su iya iso ka kenan.
Mm. Mm.
Yace fasda bi amrin ma alayka gadadatun abshir wa qarra bi zaka minka uyuna. Yace kai abin da Allah ya umarce ka da shi. Shi yasa mu har a gurin mu din kuma da gurin wasu magabatan mu muna da kullin cewa Abu Talib yana aljanna, Abu Talib yana aljanna, sabanin yadda wasu suke faɗa kenan.
Mm. Mm.
To alhamdulillah, ina ganin lokaci yayi, za mu tsaya a nan da kuma mu ɗaura karatunmu a satin gaba a yadda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, abinda muka yi na kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta.
Allah ya saka da alheri. Amin.
Insha Allah satin da za mu shiga za mu tashi a sauran ni'imomin da Allah ya yi wa manzon Allah cikin wannan sura, ko kuma abubuwan da Allah ke banci manzon Allah da shi cikin wannan sura na alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'agna, da kuma tawilin da malamai suka yi dangane da wa'innan ayoyi da abin da ayoyi suke ɗauke da shi na girmamawa ga kadarin shugabanmu, jagoranmu, annabinmu kenan, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin allazi idha masha fil barri al-akhfari ta'allaqat al-wuhush bi azyalihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
alamin.